نافلة الليلة 11 من شهر رمضان المبارك، عمنا الله تبارك وتعالى بخيراته ونعمائه. هذه النافلة يقدمها لطلب غفران الله تبارك وتعالى وعفوه من جميع الذنوب والآثام، واستجاب جميع الدعوات، والعتق من النيران، وازدياد ثقوب الأرزاق، ودخول دار السلام. قال عليه الصلاة والسلام: ومن صلى الليلة 11 من شهر رمضان 4 ركعات، يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وإنا أنزلناه 7 مرات، فإذا سلم يقول: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 70 مرة، ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بكل نوع من الصلاة بقدر ما تيسر له من صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. غفر الله ذنوبه ما تقدم وما تأخر. ثم يقرأ يا غفور 100. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai masu girma, musamman masu lahaja, masu harshe irin nawa Hausawa, ina mana barka da ibada. Allah ya mana muwafaka. A ga nafilar dare na 11 daga watan Ramadan mai tarin albarka. Wa'innan nafilfili dai duka ana gabatar da su ne domin nema a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala a samu gafararsa da yafiyarsa da afuwarsa daga dukkan nau'ukan zunubai da laifuka, kuma domin neman amsa addu'o'i na dare da na rana, ƙananu da manya, domin neman biyan buƙatu na duniya da na lahira, domin neman ‘yantawar Ubangiji daga wuta, ‘yantuwa daga azabar lahira. Haka ne, da kuma neman ƙofofi na samu na alkhairi na buɗe hanyoyin arziki su fashe su ƙaru, da kuma neman aljannar Ubangiji, shiga Darussalam cikin aminci ranar tashin alkiyama. Don haka ake gabatar da irin waɗannan abubuwa, amma duka babu dole, duka babu dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar nafila a dare na 11 daga watan Ramadan, ya haɗa raka'a 4, a cikin kowace raka'a ya karanta Fatiha ƙafa ɗaya, inna anzalnahu ƙafa 7, idan ya sallame ya yi wuridin la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ƙafa 70, sannan sai ya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salati da kowane irin siga kuma gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe, ƙafa 10 yayi, 50 yayi, 100 yayi, alhamdulillah fa ni'am. Idan yi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala, idan har yi wannan nafila mai raka'a 4 wadda ake karanta Fatiha a kowace raka'a, ake karanta inna anzalnahu 7, bayan ya sallame la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kafa 70 70 marra yayi, sannan yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah Tabaraka wa ta'ala yayi masa gafarar dukkan abin da ya gabata na kusakuransa, na ƙuruciya, na wauta, da shirme da sauransu, da shirin kitima, kai har ma wanda ya da girmansa tsakaninsa da mahalicci duka Allah ya yafe. Haka abin da zai nan gaba duka Allah a falalarsa da rahmarsa ya yi masa afuwa. Sannan zai wuridin ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru mi'atan kafa 100. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin a ci gaba da tsitsintar ire-iren wa'innan alkhairai. Allah ya sada mu da dukkan alkhairansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.